Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jama'a, wannan kabari rauda kenan na waton babban waliyin Allah nan da ake ce ma Sheikh Alhaji Umar Karki radiyallahu anhu. Wannan bawan Allah yana kwance a wannan bigiri yau wajen shekara 90 kenan, 90 years da yake kwance wannan waje, kuma ruwa ya kasa ya karye wato inda yake kwance. Abin mamaki, wato block da aka yi amfani da shi normal block ne a nan, ba wai wato wani concrete block ne da aka yi amfani da shi, wato wata concrete block ba, a'a, wannan normal block ne aka yi amfani da shi, amma yau wajen 90 years ruwa ya kasa ya karye wannan kabari. Yana kwance nan kamar yadda Allah ya yi alkawali zai sa korama waton na gudana ƙarƙashin waton aljannan bayinsa cikin aljanna. Shi waton wannan bawan Allah, Allah ya yi masa wannan baiwa a nan duniya. Yana kwance wanga bigiri shekaru wajen 90, 90 years kenan. Kuma kamin ya bar duniya, sanda ya yi waton bushara, ya ba da labari cewa bayan mutuwansa ruwa ya zo wato wannan bigiri da za bisa shi gindin masallacinsa. Kuma haka aka yi. Shekaran da ruwan ya zo ya saya gaban kabarin ya ki wucewa, ya yi shekara ɗaya yana wato gindin kabarin wannan bawan Allah kamin wato ruwan ma ya ci ya shiga nisa ko ya wuce kabarin. Wannan bawan Allah shine malamin nan da ya yi tarbi'in littafin nan na zuhudu wanda ake ce malam mai waton zuhudu. Sa'an nan wannan bawan Allah, in kana son ka tabbatar da abin da ake faɗa, ka je ka duba waton gidan da iyayenka ko kakanninka suka gina tsawon shekara 50, za ka ga wannan gida duka, duk da cewa an yi amfani da ababa masu ƙarfi, wannan gida za ka ga cewa ya rube har ya karye ya kakkare. Amma wannan fa cikin ruwa aka gina, amma duk da cewa cikin ruwa aka gina, ruwa ya kasa ya karye shi. Amma gidan nan naku sofo ba cikin ruwa ba ma, amma shi za ka ga cewa ya karye. Za ka tabbatar cewa akwai waliyan Allah. Wannan bawan Allah kuma ya yi bayani, wato ya ba da labarin bayyanan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya siffanta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Haka ya ba da labarin wato shekarun da ɗansa zai yi, ya ba ɗansa shekara wato 32, haka yake kiran ɗansa Labbo. Labbo, za ka ga lamun 30, bawun biyu, 32, shekaran da ɗansa ya yi ya rasu kenan. Don haka cikin littafinsa yana cewa: walakbuhu labbo sinuhu labbo fa a ajib tatabaka lakbu wala a awamu ya rajula. Lamarinsa ba.